Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku maraba da zuwa wangan mimbari mai albarka, Hijira TV. Yau muna nan for Hijira Mace ta Gari. Hajiya Hafsa, muna miki gaisuwa, Allah ya karba, Allah ya kawo ki gidan lafiya.
Amin ya Rabbi.
Yau muna tare da danwaye na Hajiya Mama. Hajiya Mama na Dome Kwabenya kenan.
Masha Allah, haka.
Da Hajiya Zainab Hussein, da mu duka muka santa da Matan Sarki. Sannu ku da zuwa.
Sannu ka dai.
An ci sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya kowa?
Alhamdulillah.
Kun kawo min naman dai ko?
Masha Allah.
An sha ruwa lafiya ko?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da danwaye na, yau da mu zo mu yi fira mai daɗi, mai muhimmanci.
Masha Allah.
Mu duka mun yi azumin Ramadan da rai da lafiya. Allah ya ji kan musulmai da muka yi rashin su.
Amin.
Allah ya sa sun huta.
Amin ya Rabbi.
Ubangiji Allah ya gama su da mala'iku rahma.
Amin ya Rabbi.
Inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu.
Amin.
Inda suka yi alheri Allah ya sa cikin mizani.
Amin ya Rabbi.
Ba easy ba ne. Mun fara da alhamdulillah. Mun fara da bismillah, mun kare da alhamdulillah.
Masha Allah.
Amma ya kuka gani watan azumin ga? Hajiya Mama.
Oh, masha Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya watan azumin ga is marvelous. Saboda shekaran ga, azumin shekaran ga an yi rana sosai. Amma dai alhamdulillah, mun gama azumin baka ganin alaman wani ya rame wani mai, duka rahama ne na Allah. Masha Allah, azumin dai is marvelous.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yeah.
Matan Sarki.
Na'am.
Mun gama Ramadan lafiya.
Na'am.
Ya kika gani Ramadan?
Bismillahi wassalatu wassalam ala Rasulullah. Sai mu ce alhamdulillah. Mun fara Ramadan da bismillah, muka kare kuma da alhamdulillah.
Masha Allah.
Ramadan shekaran ga dai, gaskiya na Allah, na ce mu duka mun gan kaman mun samu rahma sosai da fiye ga wani shekarun da ya wuce.
Masha Allah.
Don in dai ban yi kuskure ba, da aka fara Ramadana, kaman cikin kwana 5 aka yi ruwa.
Masha Allah.
Sannan bayan wannan kuma, da muka fara Lailatul Qadr, an yi ruwa ya kai kaman sau uku. Mun ga kuma kaman like weather dai ya dai muna calm yanda ya kamaci. Ba mu ji wani irin zafi too much kamar yanda last year muka find shi. Last year dai ma shi kowa na complain irin rana da zafin da aka yi cikin watan Ramadan ga. Amma muna roƙon Allah, Allah ya karbi ibadunmu, ya karbi addu'o'inmu, sadakokinmu da muka yi, da komin da muka yi cikin watan Ramadana, Allah ya karbi.
Amin ya Rabbi. Amin ya
Insha Allah. Shi yasa Ramadan ga dai shi mu ce alhamdulillah ala kulli hal.
Rabbi.
Masha Allah. To, bari in komo da wurin Hajiya Mama.
Haka.
Da yawan lokaci muna gan yadda mata ake kokari da batun dafuwa, ake taso cikin a yi iftar, a kama dai ire-iren ta aikin ta matan musulman mu. Shi nake son duba, ya kika gani cikin wanga shekaran ga?
Alhamdulillah, da shekarun baya. Saboda yanzu haka muna ga saboda food flask da su heater da rice cooker ya bar ababa ya muna sauki.
Masha Allah.
Gaskiya ne. Saboda in ka tashi safuro, in dai shinkafa za ka yi, already kana da siyanka. In ka riga ka set up rice cooker ka, nafila ko raka'a biyar za ka yi ka yi. Kamin ka gama komai ya set. Alhamdulillah. Shi yasa shekaran ga dai mun gode Allah, mun advance.
Na.
Saboda ga flask, ga su heaters, kettle, ga alhamdulillah.
Masha
Ya bar komai ya yi sauki, ya sa kuma mun samu ibadan yadda ya kamata.
Masha Allah.
Mun yi iya gwargwadon mu, Allah ya karba.
Amin ya Rabbi. To, Matan Sarki.
Na'am.
Me ki maka ce? Batun dafuwa, batun aiki, batun yara, yanda mata muke sa himma, muke kokari da dafuwa, yanda muke kokari kuma da yara da mazanmu. Kaga kamar an tashi ka gaji, akwai gajiya, amma ya kamata ka yi ka self. Ya kika gani cikin wanga wata?
Ko kuwa ke ma kina yarda da maganan Hajiya ce kamar batun kayan electronics ga yana help?
Haka. Hajiya ta yi magana gaskiya, na goyi kan maganan da ta yi. But wani abu kadan dai ni ma zan kara da yake kin tambaye ni question. Alhamdulillah, kin ga watan azumi da kanshi wata ne, watan rahman da Allah ke sawwake muna wasu ababe. Ko me mutum kake da shi gabanka, kana ƙoƙari dai ka yi kamin lokaci ya kai. In aiki kike zuwa, kin make sure kamar kamin maybe Saturday and Sunday da kike gida, kin prepare wani stew ki, wani miyan ki da sauran kaya kin ajiye. In kika je aiki, kin san time da ya kamaci ki kai gida, ki prepare abin iftarin ki da families ki ku ci. Kamar yadda Hajiya Mama ta faɗi, kayan electronics ya taimake mu sosai. Akwai rice cooker, ko da ma ki late, stew ki ya kare ne, in kina stew ma kin iya ki girka rice cooker ina dafa miki abinci. Kamin stew ya ce zai ready nan, abincin ki kuma yayi me? Yayi ready, an iya ci. Sannan muna da platforms kuma da daman da muke educate mata kai, especially lokacin Ramadan da yanda ya kamaci mu adjust time mu cikin Ramadan. So na ga kamar wannan nan kuma ya taimaki wasu mata da dama. Don in dai kika zama macen da kike aiki, at the same time kina da yara ga miji, me ya kamaci ki? Ya kamaci maybe kika fito aiki kika zo marance, abin da da ku ci asuban nan, kin iya ki prepare wannan abu marance against asuba, yanda za a yi ki samu ki schedule time ki da bai cause miki much stress da ma zai kawo wani delayance maybe wurin buɗin baki ko wurin cin abincin mu na asuba. Kin gane? So electric gadgets gaskiya dai ko electronics da dan ce sun taimake mu cikin ababe da dama, because in dai ba light ma, in kana aiki ma kana gajiya too much, amma in kana da light gida, kana da wasu kayan abinci, gaskiya yana taimaka sosai.
Hajiya Mama, Ko da yake mun kare da azumin Ramadan, amma muna so mu duba batun lafiyar mu mata.
Na'am. Haka.
Da yawa muna duban kowa, mu bari lafiyar mu don kanmu.
Haka ne.
Kaga kamar mun kama aiki, mu yi aiki sosai har kowa ya je kwana ba mu yi bacci ba, kowa ya je yi bacci, mu muna nan.
Haka ne.
Mu saura the last person to yi komi ya je ya kwanta, ya je yi bacci.
Haka.
Don shi, wani magana da ki yi game da mata da batun mu duba kanmu da yadda muke rigima, kamar Hajiya ta ce suna da platform.
Haka.
Ko da yake ni ban san ma kamar akwai platform ba.
Platform.
Amma me da ki faɗi ma dan wayenmu? Kin gani, da yawan lokaci an yi rigima, a yi aiki, a gaggama wuri duka ya yi guda. Ka ga kamar ana dafuwa, ana jin da mutane, sai mu bari ibada.
Haka ne.
Me da ki gaya ma dan wayenmu?
That is very bad. Yau in ka ji da aiki, ayyukan gida, ji da girki don ka bar ibada, to duka mai karewa ne, sai dai ayan Allah. Yau da kyau da bai da kyau dai, abin da safiya bai baka ba, dare ba zai baka ba.
Masha Allah.
Yauwa, shi yasa ibada dai tun da yana da lokaci, shi yasa aka ajiye muna akwai lokacin sallan azahar, akwai asar, akwai magrib, akwai isha.
Masha
Shi yasa ko me ake ciki dai, in lokacin sallah ya kai, mutum ya ci ka dakatar da abin da kake ciki.
Masha.
Saboda duniya mai karewa ne, komin cikinta ma zai kare, sai dai ayan Allah.
Masha
Yauwa, shi yasa in ya zo irin wanga muzuli, yana kai mutum, kai da kanka ka sara ma kanka. Kin ga example, social media ga yau, yau ya ƙarfafa addinin wasu, ya sa wasu kuma suka yi rauni.
Allahu akbar.
Yauwa, saboda kin ga ni personally, social media, ina da wasu malumman da nake follow. Shi yasa I hope wani kuma na da haka. Muna follow wasu malumma irin wa'azinsu, irin nafilfilu, addu'o'i. Ina nan ga addu'o'i da yawa kan social media na same su.
Masha
Shi yasa kan shi ya sa har dai ina kan social media, har dai in lokacin sallah ya kai, ya ce bar abin da nake je in sallah. Amma shin kuma no, at the same time, yakan shagalantar da wani, wani ya shagala.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Bari in kare wanga, sannan yi, bari in duba program gan kare, kamin ka ga lokaci ya wuce.
Haka nan ne.
Shi yasa na advice, duniya mai karewa ne.
Insha Allah.
Duniya mai karewa ne.
Insha Allah. To, maganan gan da kika yi ga, da na so mu zo kan social media.
Ba sauki ba ne.
Amma dai tun da kin kawo, kin
Amma ta taba.
Na tabo wurin.
taba dai, Mu continue. Don wanga shi na batun kamar kin gani wani na nan da ya tashi, ya ji da yara aka wuce
Ke?
School.
school, Ya zo ya kama batun dafuwa.
School.
Ina jikin dafuwa har azafar ya zo ya wuce, lasar ya zo ya wuce.
Haka.
Saboda dafuwa, a yi ta dafa wan, a yi ta dafa wan. Wani suna gan kaman dafuwan nan shi ma wani ibada ne, amma dole ne sallah. Shi yasa nake tambayan ga. Amma tun da kin zo kan ibadan ga, kan social media ga.
Sallah first. Haka.
Hajiya, matan sarki.
Na'am.
Kin gan kaman da yawan lokaci an yi ta scroll kan TikTok ga.
Na'am.
A yi ta dibiya ababe cikin TikTok ga da social media ga kaman yadda Hajiya ke. Ana samun amfani cikin, wani amfani ake samu cikin, kuma wani sharri kuma social media ga dai ya kawo mana?
Yake da shi.
Na'am, social media, when we talk about social media, yana da the negative side and then the positive side. So it depends on you, the individual, ka choose abinda za ka kai kan social media. Kin gane? In dai ka choose positive side, fa billahi alhamd, ka yi ma kanka. In ka choose negative side kuma, wannan ma kanka ne.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Amin.
Kuma shan ce mu duka muna cin amfanin social media, ba we can't do without it now because cikin rayuwan da muke kenan. Amma kamar yadda Hajiya ta faɗi, kar mu bar social media ya shagalatar da mu. Mu san kamar mu musulmai ne, kuma Allah ya yi mu musulmai. Kowane musulmi kuma yana da ka'idan shi da yake saye kai. Ko da ma kina kan social media, use shi wisely ko ka use shi wisely. In kuma in kina kan social media lokacin sallah ya kai, ya kamaci no ki bar komai da kike yi, ki je ki yi ibada, ki komo ki zo ki continue kan social media ki. To nan ma nike tambaya, social media da muke kai jama'a, me muke kai muke yi? Question na kenan, me muke kai muke yi? Akwai komi kai, amma sai mu yi hankuri, muka hau kan social media, mu yi abin da zai benefit mu saboda gobe. Don rayuwar mu da muke yin ga, wallahi wata rana mun bar kan doron kasa, mu je mu gamu da Allahnmu. Za ki ki gamu da Allahnki, za ni gamu da Allah na, ko za ka ka gamu da Allahnka, me da ka kai? Me za mu kai? Maganan nan kenan, me za mu kai gobe? Abin da kika yi kika ajiye, abin da za a doki a tuna da ki, Allah ya miki sakamakon shi na alkhairi cikin kabari ne, ko a'a, abin da za a tuna ni gobe kina cikin kabari zai zama miki musiba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Shi yasa mu yi hankuri, social media ya zo ne ya live da mu, amma mu san yanda ya kamaci mu use social media. Jama'a, as musulmai, ni nan nake kiran hankulan mu, mu ji tsoron Allah. Muka hau kan social media jiya. Like ni sometimes ma, in kai picture na kan social media ma, wallahi ina bani ƙarfi. Ina da programs da yawa da na yi kan TikTok. Wallahi rana guda na shiga na delete duka. Na delete duka, amma sai na duba kamar no, akwai wani abu na nan in ka ajiye ma an ci amfanin shi. To irin waɗannan ababen nan, sai na yi ƙoƙari na bar wannan kaɗan. Amma ba wai na fita kan social media ba, still ina kan social media. Shi yasa jama'a mu use shi kan hanyan da gobe ko da ma ba mu kan doron kasa, za a doki a tuna da mu kan hanyan alkhairi. Kuma mu inda muke duka cikin kabarin mu alkhairi ya kai gare mu.
Insha Allah.
Shi yasa Allah ya kara shiryar da mu.
Amin.
Amin ya Rabbi.
Da Allah zan yi karin bayani kan maganar da ta yi.
Na'am.
Kin ga shi social media yanzu per se ga yana karantar da mu ma.
Masha Allah.
Yana karantar da mu. Ina maganan ga yariya na first born na, tana Technical University.
Masha Allah.
Gaskiya saboda harka da yanda yake gida ba daɗi, ba uba, uwa da yake jan yara, ba su samu sun je makaranta ba.
Allahu Akbar.
Yawwa. Yanzu hakan ga kan social media
ta koya. Na'am.
Allahu Akbar.
Ta ja Bluetooth, in ta gama Suratul Yasin sai ta bayar.
Sai ta koya.
In ya karanta sai tana maimaita. Yanzu haka take yi. Shi yasa alhamdulillah, Ubangijin Allah sa ko mu iyayen ma in mun ga daman karatu zai karantar da mu.
Allahu Akbar.
Saboda kan ire-iren hakan ga.
Allahu.
Har dai in ka doki ka ba, in ka ja kan YouTube, malamin da kake so, voice shi da ka san za ka yi ka follow, kana jin daɗi, sai ka follow. Alhamdulillah, yanzu zamanin ga, kin ga amfanin da ke cikin shi kuma kenan.
Na'am.
Shi yasa Ubangiji Allah ya sa mu samu amfanin shi.
Amin ya Rabbi.
Yawwa, yanzu karatu ba sai ka je class ba.
Haka nan ne.
Da ikon Allah.
Ai ko mu mata ma, da yawan lokaci ka gan kaman ba lokacin da za ka iya ka samu ka je makarantar dare ko na Amma in ka doko phone ka, ka bude aya cikin phone ka, ka iya ka yi karatu kai don kanka, ka maimaita, ka yi ta saurara har ka zo ka kama.
Haka nan ne. har ka zo ka Ba shakka.
Ba dole ba ne sai dai ka je ka bida malami ya karanta da kai.
Na'am.
Yasa social media dai, ni dai wuri na wanda ya zo sabon ga, ya zo ba yau ba, mun ci amfanin shi.
Na'am.
Insha Allah.
Shi yasa in ka rika da kyau, ya taimake ka. In baka rika da kyau ba kuma, Sai sa ka wani.
Haka ne. domin kanka.
Haka ne.
To Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Sannan kin yi batun health, lafiyan mu mata kuma da aikin gida. Na'am.
Eh, Hajiya Mama, ba ki taba wurin ba.
Batun lafiyar mu ko?
Batun lafiyar mu. Batun lafiyar mu. Domin da yawa muna jikin wuta.
Haka.
Mu yi aiki wo, ka gan kaman ba huta ba. Sai ka gan kaman kamin a gama ma, kai ka yi ciwo.
Wallahi.
Akwai gajiya. Ya da mu yi, ban san yadda dan ajiye shi ba, amma ya za mu yi batu mu duba kan lafiyar mu?
Lafiyar mu. To, maganan ki gaskiya ne, ban zuwa ko ina, ni da kaina. Some years back, abinci nake siyarwa.
Masha
Tuwo nake yi St. John's.
Masha
Ana siya, alhamdulillah. Amma abu daya zuwa biyu ya bar na bar aikin.
Allah.
Farko abin da ya sa na bar aiki, wallahi ban samun ibada lokacin.
Allahu akbar. Shi nike batun.
Ban samun ibada.
To, ashe ba nisa ba, ki ne example
Ni ne, ban ce wani, ni da kaina ne.
Allah ya yafe mana.
Amin. Shi yasa ban samun ibada. Na zauna gaban abincin. Lokacin sallah kai ka tashi, mai ta aduane, sai ka komo, bari in duba wangan kari. Sai ka ga wani kuma ya zo. Kin ga cikin haka, na shagala kenan, na saura zaune kamin in realize la'asar. La'asar kuma ya kai nan, ya ci in shiga kasuwa yi siye-siye against the next day. In na shiga kasuwa kuma zan fito Maghrib.
Wayyo Allah.
Ga azafar ga la'asar. Amin summa amin. Gaskiya rana guda na zauna na ce, hey, wallahi ni da kai na zauna ma kaina hisabi. Na ce, saboda me ake yi duniya? Alhamdulillah. Na ce ina aikin tuwo, ina samun kuɗi alright, amma Allah bai bani wurin zaman kirki ba. Shi yasa why not in bar wannan in kama ibada? Kamar wasan rana guda na ce aikin na bari.
Allahu akbar.
Kuma alhamdulillah, she ina samu. Ajiye inda na fara gini ciki, inda ginin ya kai ya stop, ya stop har yau.
Allahu
Amma alhamdulillah, ina ga ban yi asara ba.
Insha ma Allah Rabbi.
Ina ga ban yi asara ba.
Insha ma Allah Rabbi.
Yawwa.
Asara na da nisa.
Yawwa, ina ga ban yi asara ba. Yanzu da na bari, na bari, ina nan ina Allah ba ni bata. Allah kuma na rufe asiri.
Na duniya da Allah ya
kadan kadan, insha Allah. Shi yasa ni kaina to lokacin nan na tashi ban iya tashi, gwiwowi duka ya lock.
Allahu akbar.
Yanzu haka ina miki magana ga, in na shiga cikin kasuwan Domi, ya je waye fine o.
Allah.
Ya je waye young o.
Allahu akbar.
Na ce, yehu wace, na ce aduane no mɛgye. Ei, aduane adwuma sika wɔ mu. Na ce owuo nso wɔ mu.
Allah.
Because ebe wiase no, yau karshe sai in kare ka je ka yi jinya domin ba mu damu da check up ba.
Haka.
Ban damu da hospital ba.
Haka.
Lokacin ma ni ban da health insurance.
Allahu akbar.
Health insurance banzan ga ban da shi.
Allahu akbar.
Dan ban damu da hospital ba, to ina zaune ga, in ba haifu ya kai ni hospital ba, amma in ce wai ban da lafiya, na je hospital, ban san lokacin shi ba. Don ina jin daɗin karban kuɗi. Aka waye gari na zauna ce no. Yanzu ina karban kuɗi, ni ne ban duban lafiya na. Ni kuma ne to kiyama na ma me zan ce ma Allah, me na zo da shi? Daudan duniya.
Wayyo.
Shi na bari.
Na'am.
Inda na bari yau ina zaune ga, in kaina na ciwo ina ga no, bari in je hospital.
Haka.
Shi yasa gaskiya yawan aiki da bai da limit, bai da karshe, muna son a yaba, muna son wai zan duba gida, ba shi ba ne.
Haka.
Komi da lokacin sa.
Haka.
Yasa girki, aikace-aikacen gidan, shi dai shi mu mu kare mu bar shi.
Haka nan ne.
Aiki dai na nan kullum.
Bai ya kare.
Bai iya kare.
Bai ya kare.
Shi yasa in kai aikin gida, aikin girke-girke kai wani lokaci, kamar yadda farko na yi magana, cikin abin ga electrical gadgets da ya zo yanzu ga, ya bari mami, ya bari girke-girke wahalan ya rage, ya zo kasa.
Na'am.
Amma duk da shi, sai dai mu kare mu bar shi.
Haka nan ne.
Shi yasa ya kai wani lokaci mu gunta mu samu bacci, mu samu rest.
Haka nan ne.
Yawwa.
A yau dai Hajiya Mama, ki wa'azin duka kika yi muna.
Na gode.
To, jama'a musulmai, za mu je hutun huta lokaci, mun dawo.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
To, sannunku da zuwa.
Sannu ka dai.
Ba easy ba ne, fira yayi daɗi. Fira yayi daɗi, Hajiya. Wanga dai wa'azin duka, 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 duka kika yi.
Haka ne.
Domin kullum muna kama dafuwa, muna bida kuɗi, sai mu manta da kanmu. Hajiya, kima kina da wani experience ne da ki ba mu ko kina da ƙarin nasiha?
Ta dai faɗi duka dai, kin gane?
Masha Allah.
Aiki dai, aikin gida bai taɓa karewa ba. Ka yi, amma ya kamaci mu samu time management cikin aikin da muke yi.
Na'am.
In dai ka ce za ki kama aiki ki ta ki dunga yi, ki dunga yi, haba kika zo kika break down fa, yanzu wa zai duba gidanki?
Haka ne.
Ba wanda zai duba gidanki. Shiyasa in kina yin nan, ya fi kina limit wasu abubuwa. Akwai inda ake adjust aikin gida da za a yi, ka yi ma ka gama ma ba ka san ma ka yi wani abu ba. In kuma kamar yadda kika faɗi lokacin azumin Ramadan ga, in dai maybe time ya kure miki ne kina aiki, time sallah ya kai, in gas kike use, kin iya ki low gas nan. In dai ba gas kike use ba, in coal pot gida ma ne, kin iya ki sauke aikin abincin da kike, in dai ba abin da zai bata
ne. Hajiya, ban gunta bakin ki ba. Zamanin ga da lokacin ga, da ni na san kamar muna abinci lokacin sallah ya kai, mu sassauke mu tashi mu je mu ji da shi, mu je mu yi ibada mu komo. Amma zamanin ga akwai shi.
Eh, ana use coal pot. Ko ba batun
coal pot gas. Oh, batun coal pot ko gas, amma
gas ka reduce ƙarfin shi.
Na sani, amma da dai, ina batu kamar da.
A bari a
Da muna mu bari mu je mu yi sallah mu komo. Amma zamanin ga ban da shi. Akwai shi.
Ai maybe kina da kitchen ki, ba wai waje ba. In dai waje kike, abin da ke kawo mana problem kenan. Waje ma kin iya ki gyara wurin sallan ki kusa da wurin abincin ki. Lokacin sallah ya kai, ki yi hankuri ki dakata abincin nan, ki shimfida tajuman ki, ki saya, ga ki nan ga abincin ki kina kallo kina sallan ki. Kin understand? To wannan nan ya rage miki wani stress kadan.
Haka ne.
Aha, da na ce maybe ma kin bar abincin kin je kin komo. Mu mata ma ba dole ne mu je masallaci ba.
Allahu akbar.
Aha, ibadan mu duka duka yi shi da kyau, amma yi shi cikin ɗakin ki.
Masha Allah.
Wannan nan kin fi samun lada fiye ga wanda ya je masallaci.
Haka ne.
Shi yasa aikin gida mu yi hankuri mu yi, ba wai kan mu yi ba, amma mu yi ƙoƙari mu san da za mu cut wasu ababe cikin da bai kawo ma mu da kanmu damuwa. Ina gani ma kadan da zan kara kai kenan.
Dan doki maganan kin ga in yi tambaya, in je kan Hajiya Mama. Hajiya Mama.
Na'am.
To, wai samun ladan mu gida ne. To, cikin watan azumi, mu mata mu ma muke samun lada a wurin mazan mu.
Haka ne.
To, ya batun Ramadan da zamantakewan mu da zaman gidan aure? To, yanzu ma in ce kamar mun kare azumi, amma dai muna cikin nasiya ne don gaba.
Akwai sitta Shawwal, shi yasa
To, Shawwal ma cikin azumin no ma muke na, Shawwal ma muke ga tun yau ma kamar wani su sun tun fara Shawwal.
Sun fara tun jiya.
Shi yasa, ya batun Zamantakewanmu da komi dai na gida da aure da yara.
Yara.
Na'am.
Zamantakewanmu da zaman aure da yara. Yau matsalolinmu da yawan da muke samu duka yau ga. Kaman farko yadda kika yi tambaya game da kina iya gani kwanakin ga baki ganin cewa wani ma na girki yana barin yayi sallah.
Na'am.
Zamantakewanmu yau ganga. Saboda kamar yadda 'yar uwana ta ce, yau yawanci mun advance.
Na'am.
Kowa ɗakin shi yana da ƙaramin kitchen shi.
Na'am.
In porch shi ma ne ya rage wani wuri ya yi da shi kitchen.
Na'am.
Shi yasa baka sanin abin da ke faruwa wurin.
Na'am.
Idan mai shi ya bari ya je ya yi sallah baka sani ba.
Haka.
In bai bari ba kuma in ya bari ya yi baka sani ba.
Baka sani ba. Na'am.
Duka shi Allah.
Shi Allah.
Amma duka yau yaranmu nan ne. Tun yaran suna kanana, inda ya ci mu ilmantar da su game da sallah kenan.
Na'am.
Yau in lokacin sallah ya kai, in da ka yi sallah ka ja yaro kusa da kai. Ke tashi ki yi alwala mu yi sallah.
Haka.
Ga ta ga ki, ku yi sallah tare.
Haka. Haka.
Yaro namiji kuma ki koya mai zuwa masallaci, ko da shi je masallaci.
Haka.
Yawwa. To in dai har dai in Allah ya sa bayan mu, yau ba wanda ya iya reno sai Allah.
Haka nan ne.
Yau ka ce ni ina da zafi ni, ai yaro na bai isa ya stop ba, karyanka. Sai dai shiriya na Allah.
Haka.
To amma sallah, koya ma yaro sallah, kamar misali ma yau ina miki maganan ga, akwai waɗanda aka wanke su sun yi aure, amma wallahi saboda ibada auren su na mutuwa.
Allahu Allah.
Don ba son sallah. Lokacin sallah, lokacin za a fara ana zaman fira, ana fira. Har to ba abin da ke da stress kamar ka gama salloli.
Allahu Akbar.
I'm telling you by experience.
To.
Lokacin da nake aiki abinci, na tun faɗi shi.
Haka.
Ba abin da ke da stress ya kai wannan. Shi ne bai da kwanciyar hankali. Kai ne in raka'a fudu ne sai kaga kayi uku ka sallama.
Yo.
Ka kare ka tambi kanka me na yin ga. Kayi asara. Amma lokacin alwala da zuwa mu zo mu sai kan sajada mu yi sallah duka jama'a ya kai 30 minutes.
Bai kai ba.
To mu ba kanmu 30 minutes mai kyau, mu yi sallah mai kyau. Don gaskiya sallan wani ma na nan in yayi ko kai mutum in aka baka kyauta baka karɓa.
Balance Allah.
Balle Allah.
Oh Allah. Astaghfirullah lazim wa
To Allah kiyaye mu da sallolin da za mu yi mu kare a kwashe a jefe mu.
Amin ya Rabbi.
Allah kiyaye mu da haka.
Amin ya Rabbi.
Shi yasa batun yara dai gaskiya we have a long way to go.
Haka.
We have a long way. Saboda yanzu irin My Bet da waɗannan ababen da ya zo nan ya sa gaskiya yanzu sai masallaci in hankalinka ma ba shi kan shi ya fita yana My Bet. Oh yeah, bai zuwa masallaci. Yariya mace kuma tashi ki take sallah, to ina zuwa, in ba hankalin ki ko ba ta yi.
An fita cikin kenan.
Amma the moment da kika yi alwala, hey, an je break ke ma yi alwala. Insha Allah ina gani in dai muka tafiyar da yaran haka da ikon Allah, Allah zai tsaya bayan mu. Wannan suka yi aure ba mu samun matsala.
Haka nan ne.
Don yaron an saba mishi ya fara ya saba.
Haka nan ne.
Amma yaron da bai saba sallah ba, kamin ka ga babban da ke wasa da sallah duka tun yaran ka bincike shi da kyau.
Ya fito yarantaka.
Shi yasa matsalar mu kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Amin ya Rabbi.
Ubangijin Allah ya sa mu iya mu riƙa gidanmu da kyau.
Amin ya Rabbi.
Yaran mu tafiyar da rayuwarsu.
Amin ya Rabbi.
Insha Allah.
Kin bari batun auren.
Haka.
Batun auren da nake bidan gwada ne. Da yawan lokaci ka ga kaman yadda Hajiya ya faɗi, gida ne muke da shi na ibada mata.
Haka.
Namu ya fi muna gida.
Haka ne.
Amma wani na nan ya tashi masallaci yake. Ya ce saboda ibada, ya bari komi ina jin da masallaci, ya bari miji, ya bari yara. To wannan al'amari, wani haka nake tambaya nake so ki yi batun.
To.
Kuma wani na nan bai kula da abincin mijin shi.
Haka.
Shi ya tashi shi ya je masallaci ya je yi iftar. Ya tashi shi dai ya je masallaci ya je. To saboda wani na nan bai da daman ma saboda aiki, mu da muka zama office women ga da muke ta aiki, muna dai bin kuɗin nan no.
Haka nan ne.
To shi nake son ki yi muna nasiha kadan kuma kai.
Eh, to shin kuma nan ina gani wai karen bana ne da zomon bana. Yau ki min gafara. Na zama Osujani a mebedi awaresɛm.
Wayyo.
Laifi.
Eh, domin gaskiya.
Nasiha dai mu duka muke.
Eh, kin ga wasu mazan nan, shi yasa na ce karen bana da zomon bana nan.
Haka.
Yau wani namiji na nan, inda aka fara ya ga watan azumi ya kusa ya saya, ba kyau ba kyau bai da shi, amma ya samo wani shinkafan shi kadan, ya samo man shi kadan, ya samo wani kifin shi.
Kadan. Mu rufa asiri da shi.
Oh Hajiya, ga shi nan bai da yawa, mun manage.
Na'am.
To na karɓi, na gode.
Na'am.
Dole ni kuma sana'an da nake nema na top up abu yayi kyau.
Na'am.
Shi yasa dole ni ma ina feel proud.
Na'am.
Kamin ka fito sallah ka zo, abincin ka ya ready.
Na'am.
To amma wani namiji kuma na nan, bai ma san ma an fara azumi o, ba azumi o, duka na kai no.
Haka nan ne.
Ba komi gida. Mace za ta je ta yi wahala, ta zo ta yi girki, ya zo ya zauna ya ci. Kuma kullum ga ana muna wa'azin shi.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Kullum ga ana mana wa'azin shi.
Wayyo.
Amma mun galabaita. Saboda duka dai wai ina son aure, wai biyayyan aure, wai biyayyan aure.
Sai mu ta bi.
She mu ta bi. She mu ta bi. To wani bin ma na nan, Allah na tuba. To ni ba malama ba ne, amma ina ga wani bin ma na nan gara ka bari. Eh, gara barinka. Domin saboda yau Allah na tuba, wallahi ki min gafara, yau ya kai wai aka ce wai ya bari yau matan zangon da suke cikin politics duka ana duban su kamar suna bin mazan mutane.
Wayyo. Maganan ga.
Eh, idon da ake duban su da shi kenan.
To. Haka.
Ki min gafara, wasu kuma na yi ne ya gama da waɗanda ba su yi duka.
Ba su yi.
To yau Allah na tuba, ina son aure, wai aure ibada ne, ina son aure na. Mijina kuma shine bai ajiye ba, ba wani kuma magana mai daɗi, bai ce mini komi ba.
Na'am.
Karshe ya zai yi? To be frankly speaking, da dai kana da aure kana bin farka, wallahi gara ka sauke ma kanka.
Baka da aure. Na'am.
Gara baka da aure.
Haka.
Shi yasa sometimes mazan nan kuma da su ma ciki.
Na'am.
Ko da baka da shi, akwai magana mai daɗi. Ya sa matan nan ko iya gwargwadonta ta yi ta aje ma kai da yara.
Haka ne.
Ta san ba kyau a gaba, gaba ya zo ya yi kyau.
Haka nan ne.
Shi yasa ba laifi, bari in manage.
Haka ne.
Na zo in ci albarkan yara.
Na'am.
Yau ina maganan ga zangonninmu da yawa waɗanda suka tashi rayuwa gida ya yi ƙarfi, ba samu an je school ba. Yau ake cin tuwo da kuka, yau yaran su ke Turai.
Haka nan ne.
Suke kai iyayensu Makka.
Haka nan ne.
Waɗanda suke ga she gida na da kyau, she aka shagwabar da yara. Yara suka yi shagwaba. Aka waye gari. Allah ya yafe mana.
Na'am.
Su suka zama junkies.
Haka nan ne.
Shi yasa Allah ya yafe mana.
Amin ya Rabbi.
Da mu da mazan duka Allah shirya da mu.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Yau dai sallar wanga Eid special na mace ta gari kenan.
Mace ta
Hajiya, mun gode. Hajiya Mama, mun gode sosai sosai sosai.
Masha Allah.
Matan sarki.
Na'am.
Tun da kin zama matan sarki, faɗi muna ya kike yin shi, Lolo da kanta kenan.
Lolo da kanta kenan.
Ya kike yin don matan sarkin nan kuma ya je nisa fa. Tankan akwai wani abu da kike yi da sarkin da ko duniya duka muka san ki da matan sarki. Ya kike yi shi ne? Don Hajiya ta yi faɗi da ita ba ta cikin shi sa. Na ga ta bubbuga kan dai da batu abinci, abinci, abinci.
Ta bubbuga
Amma cikin wata azumi ake cin soyayya fa.
Haka ne.
Oh, cikin wata azumi ake cin soyayya.
Haka ne.
Masha Allah.
Soyayyan duka, in dai akwai miji, akwai soyayya mai daɗi. Cikin wata azumi ake cin soyayya. Shi yasa matan sarki, faɗi muna kadan dai mu gani. Ko kin ma kin kara wani dan experience kadan ne mu dai mu gani.
Ta dai maganar duka. Eh, ta yi maganar duka, shi nawa kenan. Ko dai kina son dai kara wani abu?
Ko kara kadan. Don dai da yake maganan ga na ga murnan fuskan ki nan kuma daban ne.
Ai kin san watan azumi dai watan rahama ne da mu duka muke neman lada. Shi yasa kamar yadda ta faɗi, abin sometimes yana fito ga wurin mazan nan. Amma ni kullum magana da nike yi ne, wallahi muka ce za mu bi mazan ga, ba mu sunsuna aljanna. Muka ce za mu bi su, Allah ya yafe muna. Wallahi ka ce za ka bi namiji, in ba ka hankali ba, sai ya ja ka zuwa ga wuta. Duka duka ne mutum ka play part ka as a wife.
Haka ne.
Wanda kika san kin iya ki yi, ki yi. Wanda kika san ba ki iyawa, sauke ki ajiye.
Kawai.
Amma kullum magana da nake faɗi ma 'yan uwaye na mata ne da suke gidan aure, wallahi su ji tsoron Allah, su yi biyayyan aure tsakaninsu da Allah. Kin ga ko da namijin ya zo ya cuce ki, in dai ba yawan zama, Akwai rabuwa, Allah ya share miki hawaye.
Ba shakka.
Shi yasa har balle dai a ce ma cikin watan rahma, mun shiga cikin watan Ramadan. Ko da ma baki da shi, gwada-gwadon da Allah ya fuwace miki, ki dai ƙoƙari ki provide tsakaninki da Allah, don wannan wata wata ne da ake neman lada. Wannan wata ya wuce ki, baki san ba ko ya komai zai iske ki.
Ba shakka.
Shi yasa kin try best ki ne, kadan da kike da shi, ki dai ki provide, ki aje, ki rufa ma kanki asiri, ki rufa ma family ki asiri.
Na'am.
In ya kawo ma kanshi, bai kawo ma ba, ki kin yi saboda Allah, kin riga kin samu ladan ki.
Haka ne.
Haka ne.
Allah bai dokan ladan ki ya bashi.
Ba shakka.
Haka ne.
Shi yasa ni ina gan watan azumi dai komin siyan mu mata mu yi hankuri mu ajiye shi gefe, kamar yadda host mu ta faɗi, Hajiya Gloria, watan Ramadan wata ne watan cin soyayya, gaskiya na Allah.
Wallahi.
Don kin ga wannan wata kin wani dan gyare-gyare, in television na face haka ya kamace a ja shi zo ta aka ko ta aka.
Kin gani?
Kujerun na kara gyara shi cikin daki.
Masha Allah.
Masha Allah.
Kyan shi sweetheart ki shine husband ki, tankan mijinki kenan ko habibi. Ya fi kyan shi habibi ya zama daban wannan wata.
Kin gani?
Eh, wanda aka ɓoye wani mai kyau da aka ajiye nan, in an ya ciro, in ba ya kuma a je a sayi mai wani sabo na modern time mun ga a ajiye mai, a serve shi fine.
Haka ne.
Kin ga matan sarki ai.
Kin gane?
Masha Allah.
To, masha Allah. To, kin gani?
So ina ga
Tankan cikin watan azumi ana sake kan shi.
Ana sake kan shi.
Shi yasa don wayen mu ku gani
Masha Allah.
Ai
wa matan sarki wayan cikin watan azumi a sake kan shi. Wanda ya ci abinci cikin te shekara gudan nan, don Allah sake.
gudan na haka ne.
A sake mai.
Haka kin ban na tuna lokacin azumi kashin ma na ta sai wani sabon table. Kin san ta mu na irin wani table sake yi sake ba babanni mu.
Masha Allah. Eh.
Ta sai sabon table, ta sai irin kan shi da na fashe wannan da na miyan shi a cire a ajiye.
Masha Allah. Eh. Masha Allah.
Masha Allah.
Eh, in aka yi buɗe baki a ce ku kawo kyan shin baban ku, ce mu je mu kawo so ba ku ga na sai wani sabo na ajiye ba, ku je mu kawo.
Masha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sai ya bari tun wannan time mutane ma na koyi bari kowane shekara shi na ga bari in sake mai kan shi o.
Haka ne.
To wannan kan shi nan da an kare azumi no ya kamace a gama a kuma ajiye.
A kuma ja ajiye na shekara kenan. Allahu Akbar.
Amma mun samu mun ga dai mun sake wannan abu, ba mu ajiyewa, mun mun continue muna use,
Allahu Akbar.
Haka ne.
amma shekara ya kai sha kuma yi ne a sai sabo kuma a kawo.
Haka ne.
To,
Yayi kyau.
Sai Allah ya muna.
Amin, amin.
amin, amin, amin.
Mm.
Hajiya Mama, da muka je Eid na ga wani shirinmu
Na'am.
Mm, mm,
Wow.
na fashion.
Wow.
In ji Hausawa fashion.
mm. Mm, fashion.
Masha.
Da shirinmu, da young, the youth, the ladies mu, buduwurinmu da aka ci miki shiri na Eid da aka yi shekaran ga.
Mm.
Shekaran ga ai masha Allah Independence Square. An yi jama'a sosai, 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 sosai.
Haka.
Ya kika gani batun shirinmu mata?
Mm.
Masha Allah. Eh, shirinmu dai muna miya har mu manta da albasa.
Allahu Akbar.
Muna miya mu manta da albasa. Don gaskiya bai bani mamaki. Bai bani mamaki cewa shirin nan ma nan wani ma bai yi wankan sarki ba. Balle a ce alwala.
Allahu Akbar.
Bai bani mamaki. Kuma yau a waye gari sai a ɗauko weave-on a kifa. Yau weave-on nan kuma da aka ɗauko aka kifa kuma shi ma haramun ne a gare mu.
Ayyo.
Amma kuma wai za a je sallar idi, an yi azumi aka roki gafara, yafuwa Allah ya yafe mana.
Na'am. Allah ya yafe muna.
Muka roki abin da muke so. She da ƙarshen shi kuma sai muka kuma ɗauko laifin muka kifa.
Allah sarki.
Magana ne o.
Muka je, eh, wai mun je sallah.
Hajiya.
Wani ya je ya yi makeup ma bai yi alwala ba.
Mm.
Shi yasa shirinmu zuwa idi mu yi haƙuri mu sautata shi kaɗan.
To, Hajiya.
Mu sautata shirinmu.
Hajiya mu
Bayan idi mu ci shagalinmu don shekara ya kai.
Kuma tankan mun iya mu je Idi mu komo mu yi shiri mu zauna gida. Mu yi dan makeup domin mazan mu. A mun iya mu yi shi haka nan.
Excellent. Excellent. Ai mace ta gari kenan.
Na'am.
Yau kwalliyan da zaki mijinki ya ganki yayi sha'awa.
Haka. Shi ya fi.
Yes, yawwa, ina tune some years back.
Mhm.
Ina iya zan je aure. In zan je aure na sha kwalliya sha ce ma kan je aure.
Oh yes.
Saura da shi daki gaba ɗaya ba ta shi.
Allahu Akbar.
A takbir.
Magana ya zo kenan. Kuma daidai shi kenan.
Allahu Akbar.
Masha Allah.
Daidai shi kenan.
Daidai shi kenan. In aka hana ka, ka hannu.
Na'am.
Kin gane ko?
Na'am.
Daidai shi kenan. Da at least muna so makeup artist nan ma mu kai su wurin sallah. Su dai su zauna. In mun yi alwala, mun yi wankan sarki, muka yi alwala, muka yi sallar idi. Bayan mun kare, to mu ja lokacin a yi makeup a kifa wigin nan a bi gari. Shekara ya kai.
Haka.
Amma gaskiya it's not advisable.
Haka.
A je a shafa makeup, a sa weave on, a je idi.
Na colours colours.
Ba easy ba ne.
To, Hajiya Mama, mun gode. Matan sarki.
Na'am.
Mu lokaci dai fira ya yi daɗi, amma ba mu da lokaci da yawa, kan 2 minutes ake yi muna nasiyan batun ranar sallah.
Eh, game da batun shirin ba.
shirinmu na Mata.
Gaskiya ban dai san ba ko Ghana ga kadai muke yin wannan. Da yake sallan mu na Ghana nan yana take mu 2 days. Wasu sun yi yau, the next day sai ki gan wasu kuma sun yi.
Na'am.
Ina mini abin da ke shagalatar da wasu yan wayen mu kenan, sai ki gan an je ana wani shiri basa. Amma to, a taƙaice dai addinin mu na addinin Islama, saboda Allah ya gwada mana yanda mace ya kamaci ki dress jikinki, ki rufe kanki, ki yi shiri very modest da bai taki wanga dokan addini ba. Shi yasa mu yi hankuri, wani a yi shiri a bar ƙirji, a yi shiri a bar baya, a yi shiri a dibiya wig, wig gama duka haramun ne. Kin iya dai ki gyara jikinki fine, ki yi hijabin ki, ki je masallacin ki. Sannan ya sunan shi, wasu ma na nan sun riga sun yi sallan ku, sai su doki opportunity the next sallan nan, wai Allah da yi shiri, ji Malam Razak, wai shiri, wai za a yi shiri a je a gwada. Don ta riga ta yi sallan idin ta. So the next day wannan sallan da za ta nan, ita za ta for shiri ta je ta yi pictures ta. To in dai ka ce za ki bi irin wannan mutum, ita ta riga ta samu ladan sallan ta, to kifa. Amma duk da wannan dai na yi imani wani laifi dai kadan dai ya zo cikin, kamar yadda Annabi mu ya faɗi muna, wai ko me mutum zai yi da niyyan shi. Wai in dai kai niyya, na manta hadisin nan dai, wai ijratu billahi, a'a, wai in dai za ka yi hijira tsakaninka da Allah da Annabi, an baka ladan shi, kuma ka yi ne don ka je ka samu mace. To malaman ku gafarta min, kamar hadisin ya rinkice min.
Ya bace.
Kin understand, niyyan da da ka yi kan wannan Allah zai biya ka. Shi yasa jama'a mu ta dokan niyya mai kyau, muna aikin ibada da shi.
Insha Allah.
To, mun gode. To, firan ga dai, ina ga sai dai mu koma mu zo mu yi.
To, ina ga haka.
don Akwai wani tambaya kuma da nake so mu yi ne, mata mu tsaya kan phone watan azumi, mu yi firan gulman ga duka. Yanzu ba gulman ba ta face to face ake yin shi ba. Cikin phone ga aka buga gulma kan waya. Don shi mun kuma zo mu yi wanga. Hajiya Hafsa, muna gaishe ki ko ina kike, Allah ya karba muna, Allah ya kai mu sabon shekara. Na gode muku matan sarki, mun gode.
Na gode.
Hajiya Mama, Allah ya saka muku da alheri.
Mun gode.
To, jama'a musulmai, nan da mu saya da shi, amma insha amma Allahu da mu komo kuma da fira mai daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Gloria. Kun sani, sai samu ga mu kuma insha Allah.